Wallahi shi yasa zagi, suka, bakar magana bai hana mu gaya muku gaskiya. Yan siyasa duka sun rude, duka sun rikici. Kun san me ya ruda su, me rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu Ahlus sunna ku ne kuka cika ƙasar. Kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza don me malama ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa? Idan zaka shigo siyasa to ka cire rigar malanta, wannan rigar malanta ta mutunci ka cire ta. Ka zama ɗan iska sannan sai ka shigo siyasa. Wato harkar siyasa harka ce ta iska. Harka ce ta iska. Saboda haka kada mu sa baki, kar mu ce komi, mu shiru. Idan muka shiru suwa za su shekaru su ba babbaka. Ɗan iska za su shekaru su ba babbaka. Mu shiru. A zaɓi gwamna kan mu sa baki. Amma bai da aka zaɓi gwamnan, matan mu suna ƙarƙashin shi. Ƙarya ne? Ƴaƴan mu suna ƙarƙashin kulawarsa. Ƙarya ne? Asibitocin mu suna ƙarƙashin kulawarsa. Sarakunan mu suna ƙarƙashin kulawarsa. Maluman mu suna ƙarƙashin kulawarsa. Masallatan mu, makarantun mu, komai namu sai abin da ya ce. Amma kuma wajen zaɓo shi wa za a saka, mu yi shiru, wannan ba aiki ba ba ne. Mu jira kowane kare da doki a ɗora mana. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci da rayuwar mu. Wallahi ina ƙara rantse muku, billahi tallahi, duk lokacin da aka zo sai mun dubi mutanen da muke yi wa kyakkyawan zato. Mu ba mala'iku ba ne, mu babu da wani Allah musuru. Allah shi ya san me ke cikin zukatan bayi. Iya ne za mu hukunci da shi abin da muka gani zahiri, abin da ke cikin zukatan mutane mun sani ba mu sani ba. Wai san wannan? Allah shi ya san wannan. Amma sai mun tsaya tsakaninmu da Ubangijinmu, mun ga ba mu ci amana wannan al'umma ba, mun nuna wa al'ummar abin da za ta yi, ta yi ba ta yi ba, Allah ya ga mun sauke nauyin mu. Amma ba za mu shiru sai mun gaya mata. Kuma wallahi ba za mu sai da ku saboda duniya ba. Da duniya muke so da mun daɗe da tara ta. In duniya muke so da mun daɗe da tara ta. Ba ita ce gaban mu ba. Me ke gaban mu? Lahira. Da duniya ce ke gaban mu, zaɓen da aka ba da mu ce ku zaɓi Janar Buhari ba. Ƙarya nake yi? Wa yake ba kwabo? Ba kwa samun ba. Wa yake ba sisi? Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura. Mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa baka samu damar ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na yaji tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Bala Lau yana magana har zafin kai na gaba na faɗuwa yake. Ina cewa shugaba gana da shugaban kasa yake magana kuwa? Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kurba kan mimbari. Za a magana ta Allah ka taba gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama bace na samu. Dole mu gaya maka gaskiya. Daga nan muka wuce Katsina. Na yi challenge Najeriya har yau an gagara. Na ce idan akwai wanda ya san kwangila da Janar Buhari ya ba mu, akwai wanda ya san Buhari kamin mu ci a zaɓe shi ya taɓa ba mu naira 1 kwandala, dan girman Allah ya tona mana asiri. Idan bai tona mana asiri ba to mu muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka. In dai ya sani bai tona mana asiri bai bari muka yaudare ku, ya bari muka yaudare ku, an ba mu ya sani bai tona mana asiri ba, to ya ci amana, Allah ka tsine mashi albarka. Tun da Janar Buhari ya hau shekara 7 har zuwa yau an shiga ta 8, abin da an shiga ta 7, shekara 6 an shiga ta 7. Na ce idan Janar Buhari ya taɓa mu kwangila ta siyo handset, ta siyo ne handset, duk wanda ya sani ya ɓoye bai fito ya faɗa mutanen duniya ba, Allah ka tsine mashi albarka. Mun ce a gaya mu Najeriya gaba ɗaya mai challenge. Idan ya taɓa aiko mana ya ce shugaba Bala Lau zo, shugaba ya zo ya ce to saboda da ku aka gwagwarmaya cikin jama'ar ku, shugaba kawo min mutum wanda zan bashi minista ko zan bashi ko zan bashi, in ka sani baka tona mana asiri ba, Allah ya tsine maka albarka. Ban ce maka bayan izala a gwamnati ba ko ba Ahlus sunna a gwamnati. Ita gwamnati dama takan kwaso, haɗin banza ma za ta kwaso. Ina maka magana cewa ya kira shugaba ya ce shugaba a madadin ka ina so ka kawo. Bai hana samu da za su kama kafa da mu Musa baki. Bai hana. In Allah ya sa sun dace, an ga dace wasu a ba su. In ba su dace ba a yi ne a hana su, ko kuma wani dalilai. Shugabanci ba wasa ba ne, akwai dalilai da yawa. Ina nufin a nemo a ce ku je ku kawo wannan wakilin ku ne. Kamar da ɗan siyasa an ce zaɓe ce a ba da fadar ilal labaru ne zan kawo. Domin abin da ake raruma a wurin a kasa a bashi nashi. Ba ka ke ba? Wanda ya san an mana ya rufa mana asiri, Allah ka tsine mashi albarka. Har yau an gagara wanda zai kawo. Amma in tambaye ku tsakaninku da Allah, kun ji mun ce mun yi nadamar zaɓen Buhari? Wallahi har yanzu ban yi nadama ba. Wallahi har yanzu bana nadama. Domin dalilan da muka gaya muku ku zaɓe su saboda shi har yanzu mu bai saba mana dalilan ba. Bai saba mana ba. Babu nadama. Da ba mu ce ku zaɓe shi ba mu kuɗi ba. Ko mun ce ku zaɓe shi ba mu kuɗi? Ko ba babu ba.
Da mun yi saboda mu fake da guzuma mu harbi karsana ne mu samu kuɗi, da yanzu mun fara zagi shi ko fara zagi shi ba? Da zan fara zagi muna cewa mun dasa bishiya an hana mu shan inuwa, dama ai mutum mugun ice kai zaka dasa sai ya girma ya inuwa ta lib lib lib, ka zo shan inuwa ai bala'i. To mu mun amma da yake ba wannan ne manufar mu ba, har yanzu kuma duk wanda ta zai magana sai ya ce su ke kare shi. Kenan wannan alama ce da ta nuna dan Allah muka yi, ko ba alama ce da ke nuna dan Allah muka yi ba? Alama ce take nuna dan Allah muka yi. Kuma za a ƙara zaɓen, kuma wallahi za mu sake duba wannan waje tsakaninmu da Allah, iya fahimtar mu, in yayi abin da Allah ya ce yayi, alhamdulillah, kyakkyawan zaton da muke masa kenan. Sai na Umar dan Khattab, lokacin da sai na Abubakar ya zo rashin lafiya, yayi ya rashin hashi a matsayin shine shugaban kasa bayansa, abin da ya kira sai na Umar ya masa ya ce to na danka maka amana wannan al'umma, idan ka yi adalci dama abin da na zata kenan, idan baka yi adalci bai ce bani da ilimin gaibi, amma Allah yana nan. Duk wanda zan faɗa iya abin da muka sani akan za mu ce muna kyakkyawan zaton zai yi. Idan yayi abin da muka ne, abin da muka zata kenan. Idan bai yi ba, ba mu da ilimin gaibi, amma Allah ya ga mu dan Allah, mu Allah zai sama mana mafita. Da Allah ya ga mu dan Allah, gwamnati bata ba mu kuɗi ba, hana Allah ya rufa mana asiri. Yanzu kai kalle ni, kaga na kama da wanda ke kowa da kowa da masara. Tsakanin ku da Allah na tambaye ku, ka kalle ni da kyau da Allah, kaga na kama da wanda ke kowa da masara? Wa riƙe ni? Da Allah kalla da mana yayi kama da balle shugaba. Ƙungiyar Izala akwai gatan da muke so da Allah bai mana ba? Kun taba jin ƙungiya a Najeriya lokaci da tana yin jami'a guda biyu? Kun taba ji? Je kai university ta mata Jigawa ka ga me ake a wurin. Je ka ga me ake yi. Je ka ga abin da ake. Masallacin Juma'a da muke gina Abuja, in Allah ya da an kusa a gama, idan aka gama da yardar Ubangiji daga National Mosque na ƙasa, in Allah ya dace shi. Je program na da'awa da muke yi da sai ai wata biyu sau ɗaya, sati sati muke yin su, kuma kullum miliyoyi ake kashewa. Mun taɓa aiko muku da takarda ku harado kuɗi ku kawo? Ana yi ko ba yi? Kullum kuna jima duniya tafi da'awa. Yanzu magana da nake muku magana za ta su ma sai sun gane. Izala ina ne ba a kai ta a duniya ba a ƙarƙashin wannan gwamnatin? Mun kai ta Ingila, mun kai ta Germany, mun kai ta Italy, mun kai ta Paris, France, mun kai ta Spain, mun kai ta Belgium, mun kai ta Netherlands, Europe ba inda ba mu kai ta ba. Mun kai ta America, an kai ta Asia. Ina gaya muku yanzu haka ƙungiya rigimar corona ce bata gama warwarewa ba, an gayyace mu zuwa ƙasar Australia can ƙarshen duniya. Su daga su duniya ta ƙare, daga su sai dai kankara, ba ɗan adam a duniya da yake rayuwa a wurin. Kuma in Allah ya damuwa in sai sauƙi sai mun je. An gayyace mu Scandinavia, can an ce ta yi sauƙi, za mu je, aka ce amma kullum dusar kankara ce ke zuwa daga sama. Nace ban zuwa. Ba mai kwasa ta je bin yana dusar kankara. Da Allah wannan kare ya kai mu gode wa Allah ko bai kai mu gode wa Allah ba? Shi'a da ta matsa wa Najeriya lamba, Allah ya nuna ƙarshen ta ko bai nuna ƙarshen ta ba? Za mu gode wa Allah, Allah ya taimaki sunna ko bai taimaki sunna ba? Ya ɗaukaka sunna ko bai ɗaukaka sunna ba? Idan sunna za ta ɗaukaka, wallahi duk sauran abin da za ka tuna mu a wajen mu mai sauƙi ne. Kuma yanzu ma muna nan mun sa ido. Shi yasa yanzu shekara guda aka ɗauko bata malamai, yau a zagi wancan malamin, gobe a bata wannan, waya za a yi wai kamin ranar zaɓe duk malaman na bata, sai dai su yi magana ba za a saurara ba. Na ce ba hukata ba ku san tsakanin malaman izala da yan izala ba. Akwai wanda ya sai zai raba malaman izala da yan izala? In yau shugaba Balaro ya kira, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Matasa, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Da Allah ku juya mana fitilan nan jama'a sai ga dan adam da ke tare a wurin nan. Masu kamara ku juya ku haska mana cikin masallacin. Ku haska mana cikin masallacin da ba waje ake magana ba. Ku juya ku haska da Allah. In yau shugaba Sheikh Balaro ya kira, za ku ansa ko za ku ansa ba? Wanda ya yi wa Allah alƙawari zai ansa, daga hannu ya ce Allahu Akbar. Wanda ya yi wa Allah alƙawari zai ansa, ya ce Allahu Akbar. A ina muke? Muna cikin garin Kaduna, tsakiyar Najeriya. Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wanda ya yi wa Allah alƙawari zai biya, ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. In Allah ya da muna nan sai mun kasa, sai mun tsare, sai mun raka, sai mun cira. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.